Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan yau ka fara zuwa wannan channel namu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Mun gode.
In ka duba a zahiri, ai babu wani abin da za ka gani a giya da zai sa yau ka sha ta. Binciken WHO, World Health Organization, ya tabbatar da cewa ita wannan giya da ake sha tana sabbaba mutuwan mutum miliyan 3 a kowace shekara. Mutane miliyan 3 ke mutuwa don giya. Sannan suka tabbatar a research na WHO cewa giya tana sabbaba cututtuka akalla guda 200 yanzu a duniya. Daga ciki na kashe zuciya, tana sa cutar kansa, duka giya na sawa. Suka ƙara tabbatar cewa dalilin shan giya yana sa mortality rate yana ƙaruwa na yara daga shekara 20 zuwa 39, mutuwansu na ƙaruwa a duniya, wanda suke rasuwa within wannan shekaru 20 zuwa 39 sama da mutum miliyan 1 a duniya. Saboda me? Duka dalilin giya. Me abin sha'awa a cikinta? Baka magana hadisai ga sun fi shurin masaki da suke tsinuwa akan ma ita kanta shan giya. Ga hadisi a cikin sahih, hadisi na 709 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare yake cewa la yashrabu rajulul khamra fi dunya illa lam tuqbal salatuhu 40 yawma. Mutum ba zai sha giya ba a duniya face sallarsa ta kwana 40 Allah ta'ala ba zai karɓa ba. 40 in kai sau biyar, salloli biyar kullum, sallah 200 Allah ba zai karɓa ba. Sheikh Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ke cewa ba a hana sallah ba ne, dole yayi sallan kuma ko yayi babu lada, Allah baya so. Dole zai yi, amma Allah an gaya masa ba za a karɓe ta ba. Shine yayi amma ba dalilin me? Dalilin giya. A hadisi a cikin littafi na Silsila Sahiha, hadisi na 1853, annabi tsira da aminci su tabbata gare shi na cewa alhamru ummul fawahish, ita giya ita ce uwar dukkan alfasha. Duk alfasha a duniya uwarsu ita ce giya. Ya ce man sharibaha waqa ala ummihi wa khalatihi wa ammatihi. Annabi ya ce duk wanda ya sha giya yana iya auka wa mamarsa ko ummansa ko gwaggwansa. Kuma duniya ta tabbatar da haka yana faruwa. Wanda ya sha giya uwarsa ma yana iya auka mata. A hadisi na 1853, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa alhamru ummul khaba'ith, giya ita ce uwar dukkan khaba'ith a duniya. In dai kana so ka san menene get din sabon Allah, to shine shan giya. Duk mutumin da ya lazanci giya, to baka raba shi da sabon Allah. Wajibi ne mu yi kaffa kaffa, mu sani rayuwa ba matabbata ba dai. A yanzu mutum ya ɗauki kuɗin sai.